Kano ne lokacin Rabiu Kwankwaso an kwashe shi, an ebe shi. Kuma ina so idan Rabiu Kwankwaso ya isa, ko ɗan takararsa Abba, ko mataimakin Abba Comrade, su gaya wani gidan da suke ciki yanzu ba gidan gwamnati ba ne, suka siye a kuɗi na banza suka ɗauka suka shiga. Ƙarya suke yi, zancen banza ne. Da mu aka yi, mun san kowa, mun san abin da kowa yi. Haka magana fili, filin banza, kada ka ɗauke mana gidaje, ka kwashe gidaje ginannu a kuɗi ɗan ƙanƙani. Sai haka muna gaya masa, in yana can ba ma kallonsa, muna kallonsa, mun san abin da aka yi. Ko ya ce maganar zaɓe ko a mutu ko a rai, to a mutu mana, a mutu muris, ana kama lokacin ana tsini wanda kasa fitowa. Saboda haka wanda yake zaton shi ya karaya, musamman 'yan birni, 'yan birni ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. Wanda ya san wannan karan ba zai iya cin uwan ɗan Kwankwasiya a wajen zaɓen, ya sauka ya tafiyarsa. Kar ka bata mana lokaci. Wannan zaɓen ba mutunci, ba sanin ya kamata. Duk wanda ya mana rashin mutunci, za mu yi masa rashin mutunci, za mu ci uwarsa da adawa. Shi ɗan Kwankwasiya ba abin da ya sani banda ka bashi kashi ka ci uwarsa. Da ka mai girma gwamna, muna tabbatar maka a madadin 'yan jam'iyya ko shugabannin jam'iyya 'yan birni, abin da ya faru ya faru, an sha mu mun warke. Za ka ga yadda za a filin zaɓe. Mu ma 'yan birni ne kamar kowa, ba mai kuma zare mana ido, ba mai kuma zuwa ya mana waso su. Haka ne? Kun yadda ba za kuma ba mu kunya ba, ba ku da 'yan ƙauye su kuma mana baya ba, ba za ku su kuma mana habaici ba. To mai girma gwamna, kaji